Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani halin mutanen da suka zauna da mutanen banza, da yadda suka halakar da su, da yadda makomansu ta zama gidan wuta, suka zama cikin baƙin ciki da damuwa, suka rinka kira ma kansu halaka, suna kira ma kansu hasara. Allah ta'ala ya ce wa yau mai addu zalimu ala yadai ya ƙulu ya laitani takhadhtu ma'ar rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khadhula. Wannan aya tana cikin Suratul Furqan, aya ta 27 zuwa 29. Ta sauka ne akan Uqbah bin Abi Mu'ayt, aboki ne na Abu Jahal. Ya zo zai musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam kira shi zuwa ga musulunci. Ya ce na san ka san abin da muke gaskiya ne, ba ka so ne ka rasa mulki, ba ka so a zage ka, ba ka so a yi maka dariya, ya sa baka bi mu ba. Ya ce gobe zan zo in musulunta. A cikin dare abokin shi ya dawo ya dilmiyar da shi, ya mai da shi kafirin da ya fi ma ƙiyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da baya. A ƙarshe haka aka kashe shi a filin yaƙi, ya faɗi ya mutu ya ruɗe a lokaci guda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo kan gawansa ya tsaya, kawai sai ga waɗannan ayoyi Allah ya saukar da su a kan gawan Uqbah bin Abi Mu'ayt. Me suke cewa? A ranar alkiyama wanda ya zalunci kansa a duniya, ya ƙi bin Allah, ya ƙi ma al'umma adalci, ya zamto mara tausayi, fazzan ghalizal qalbi, ya zamto mai cutar da bayin Allah, mara biyayya ga annabin Allah, zai cuji hannunsa yana kai cansa, ina ma da bai riƙi wane da wane a matsayin masoya ba. Sun ɓatar da shi daga ambato da tunatarwa, bayan an zo an tunatar da shi kuma ya ji. Allah ta'ala ce kamar haka shi ɗaya ke walakanta mutane, yake tozarta su. Ya Allah, kai mana tsari da tozarci da jin kunyan duniya da lahira.